Bismillahir Rahmanir Rahim. Mata iyayen giji, kashi na 8.
Mai gari ya ce, na gamsu da bayanin Kamala, kuma na amince da shawararka. Amma a yanzu ku fidda sadaki, a ɗaura aure a yanzu a nan, kowa ya huta. Ku mata na sallame ku. Tashi suka yi suka fice, iyaye mazan kuma suka yarda yaransu su auri wanda ya lalata musu rayuwa, ba don komai ba sai don gudun bakin duniya. Ba su yi duba da wace irin rayuwa yaran za su fuskanta a gurin miji da dangin mijin ba, ba su yi tunani akan tsawon shekarun da Ɗahiru ya ɗauka baya nan ba. Wani hali ya je ya kwafo ya ɗora akan halin akuyancin da suka san shi da shi. Oho, ba wannan ba ne abin duba a wajensu. Abin duba a wajensu kawai, su yada ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda. A wajen malam ya ciro kuɗin da ke aljihunsa, baban yara ma ya ciro nashi, Lawali ma ya saka nashi. Shehu ya zura hannu a aljihu, sai ya ji wayan. Shi dai ya san da kuɗi a aljihun shi. Ya yi murmushi da ya tuna ashe a ɗaki ɗaya suka kwana da Ɗahiru. Ya san tabbas shi ya yashe shi. Mai hali baya fasa halin shi. A wajen Lawali a kuɗi ya saka, take aka ɗaura auren Ɗahiru da Zainab da Binta a bisa sadaki jaka 4. Kuma aka ƙare zama akan da daddare za a kawo mishi matan shi da yaran shi biyu, mace da namiji. A haka taron ya watse. Tani. Mahaifiyarta da ƙannanta ne a kanta, dan tun safe suka zo gidan, dan su gane ma idanunsu gaskiya ne su Tani ɗin sun dawo, dan tuni aka cire rai da su. Sai kuma gashi sun zo sun same ta a halin naƙuda, jini sai zuba yake a jikinta. Ɗahiru da ya shigo gidan a guje ya yi ɓangaren su matar malam. A ƙofar ɗakin matar malam ya ga dafifi na mata, kowace hannunta riƙe da kumatu. Ya dinga ture sai yana kutsa kai. Ganin iyayen Tani ne a kanta, hakan ya matuƙar kashe masa jiki. Amma a hakan ya daure ya ce, Baba, ku ɗan bani minti 2, akwai wani taimako da zan yi mata ne. Yanzu za ta sauka. Ba tare da sun yi tunanin komai a zuciyarsu ba, suka ba shi waje. Kallon idanun Tani ya a rantsa idanun nata suke, ba ta ma cikin hayyacinta. Sai ya ciro kokon nan aljihun ya shararsa. Ya sa hannu ya dinga kwarfar jinin da ya zuba a ƙasa yana katsewa a bakin kokon. Ta cikin riga ya saka hannun shi ya riƙe kokon. Wuf, ya fice daga ɗakin yana waige. Inna ku shiga, yanzu za ta sauka. Ya wuce har yana shirin faɗuwa. Matar malam sai rangaɗa mishi kira take, amma ya mata banza, har sai da ya je nemi waje ya adana kokon nan, sannan ya dawo. Ya samu Tani ta suntulo ‘yarta mace. Gyara su ma ake, ya fito matar malam suka koma gefe. Ɗahiru, zabin da na ga ka ba iya mu ta gyare ta soye, na meye wai? Ya washe baki yana faɗin, sadaka ce za a yi min matar malam. Kin san da na je birni na koyo malinta irin na malam. Zan ɗan dinga taimakon jama'a masu ɗauke da ciwo ana yi musu rubutun ayoyin Ƙur'ani da yadda shi da amincewar shi su samu lafiya. Masu ɗauke da damuwa kuma a taya su roƙon Allah. Wannan sadaka ta neman yadda Allah ce. Matar malam ta yi dariya ta ce, ai hakan ya fi da 'yan tsalle-tsalle nan da kai da 'yan satar kajin makota duk an daina. Ya yi dariya yana faɗin, matar malam baki da mantuwa gaskiya. Miƙo min mahaifar in binne sai in koma fada. Na baro malam ana ta fafata shari'a. Mahaifar matar malam ta sa babu mai riga ta miƙo, aka ba Ɗahiru. Ita ma ya je adana ta inda aljani Kayanasa zai gani ya ɗauka. Ya nufi hanyar fada yana tafe yana surutai. Ai na yi kuɗi na gama, zan kai ta ni ta sauke farali. Ni ma in je in yi addu'a in ga masallacin ma'aikin Allah. Keke ba suka yi da su malam a hanya. Kai dai baka da hankali, kana tafa kana shashanci. Ya jikinta ni ɗin, in ce dai ta sauka, cewar malam. Ɗahiru ya ce ta sauka malam, an samu mai sunan Gogo. Kun gama da fadar ne? Baban yara ya ce mun gama, kuma an samu fahimtar juna. Malam zai yi ma bayanin komai, Allah ya raya Gogo. Shehu da ya lula duniyar tunanin ɗan da Laila ta haifa mishi, yanzu da Ɗahiru yake faɗa haihuwar matar shi, sai yake jin ina ma shine aka haifa masa lafiyayyar jaririya. Ko me ya tuno oho, sai ya murmushi har da girgiza kai. Suna isa ƙofar gida, malam ya zauna da Ɗahiru ya yi mishi bayanin komai. Take Ɗahiru ya shiga lashe baki, yana tuno irin roman da ya sharɓa a wajen su Zainabu. Yana farin ciki sosai da wannan aure, dan murna ma tashi tsaye ya dinga yi wa kansa kirari. Baban yara ya ce sai ka sa mata 'ya'yanka su share ɗakunan da suke can cikin gida, ta bayan ban ɗaki can nesa. Ɗakuna 4 ne a jere falle-falle, kaga kowa sai ta ɗauki ɗaya, kai ma sai ka ɗauki ɗaya. Ka yi haƙurin zama da su. Yara da suka haifa maka kuma ka tausaya musu Ɗahiru. Ɗahiru kamar na Allah ya ta godiya, kuma ya yi musu bayani irin wanda ya wa matar malam kan malinta da zai fara. Suka yi murna sosai da jin haka. Da yamma lis aka kawo amare.
Laila. Ina kwance muka soma jiyo a yiri-yiri. Na yi mamaki sosai. Zuwa can sai muka jiyo ihun Tani tana zazzagin matan da suka kawo amare. Dukkanmu muka yi waje. Da kyar su malam suka rarrashi Tani da danginta. Ɗakin matar malam ta koma tana kuka tare da tuno sadaukarwa da ta yi akan Ɗahiru. Haka na ci gaba da jego, su Shehu sun tafi jeji ban da ko labari. Sai washe garin ranar da ya tafi ne, babu mai riga take shaida min Shehu ya amince na je wankan gida. Hankali na san bai bani ba. Gani nake ƙarshen zamana da Shehu ne ya zo. Tun da na haihu ba mu samu damar keɓewa ba sam. Aka ɗaga ranar suna na aka haɗa da na Tani. Ɗahiru ya wa Tani bajinta raguna biyu, tare da mata alƙawarurrukan abubuwa da yawa, ciki har da alƙawarin kai ta aikin haji. Kafin Tani ta sakar wa Ɗahiru mara. Dangi da ‘yan uwana sun zo, na yi mutane sosai. Malam ya yi min gara da turaman zani har kala uku. Inna ta yi min turaman zannuwa biyu da kayan yaro. Yayyena mata turame kowace ta yi min. Yayana kuma rigunan yaro ya siya mana. Yaro dai ya yi goshi, ya samu kaya da yawa. Da yamma lis ‘yan uwana suka tafi. Yaya Nazifa ya ta wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya, ita bata tafi ba. Tare muka kwana, washe gari da wuri muka shirya. Bayan an gama tuyan nama, aka ware wasu matar malam a fanteka, aka ɗaura turmin zani da sabulu, sai aka kai musu. Muka yi musu sallama muka tafi. Haka na dinga shayar da yaro na a gida, Gwaggo Laraba sai tsima ni take da magunguna iri-iri. Har muka kai sati 2 babu Shehu babu labarinsa. Babu wanda ya zo duba mu daga gidansu. Kullum a cikin fargaba da zulumi nake. Sai ranar da muka cika kwana 30 cif, sai ga Shehu da rana face-face. Ina zaune a ɗaki ina ba Ɗahiru nono, na jiyo suna gaisa da su inna. Tana nan ciki, ka shiga mana. Na jiyo murya innata. Cikin sallama Shehu ya shigo, muka haɗa idanu. Abin da ya bani mamaki yadda yake cikin farin ciki da walwala da ban san ko ta mecece ba. Ɗambo. Bayan wasu shekaru masu yawa, abubuwa da dama sun faffaru, wasu masu daɗi wasu akasin haka. Baba Huwaila Allah ya mata rasuwa, Baba Shatu tsufa ya far mata. Ita ce ciwon idanu, ciwon sahu, ita ce tarin tsufa. Mahaifin Audu shi ma Allah ya masa rasuwa. Gidan a halin yanzu mu ne iyaye. Yaranmu sun girma har ma an aurar da wasu. Shagari ɗan gidan Hindu, ƙanin Shatu ya yi aure, Audu ya yanka mishi waje a cikin gidan, ya gina mishi ɗaki da falo. Suna zaune a gidan. Hannatu kuma tana gaban Hindu tana mata talla. Ita kuma Zainab ta yi aure a nan ɗan ƙauyen da ke kusa da mu. Sauran mazan kuma na wajen Hindu, biyu daga ciki sun gaji sana'ar mahaifinsu ta dambe. Auwalu kuma ba shi da aikin yi sai zaman majalisa. In damina ta zo yana taɓa aikin gona na kuɗi. Yarana kuma yanzu Shatu dai tana aiki a wani kamfani a cikin Zamfara. Zaliha kuma lauya ce. Basira kuma tana aji biyu a jami'a tana karanta kasuwanci. Duk suna zaune ne a cikin gari sun kama ɗaki. Shatu na kula da su sosai, kuma sun riƙe mutuncinsu. Sun taso da nutsuwa gami da kamun kai. Duk Juma'a suke shigowa Ɗanbo. Ranar Lahadi da yamma kuma sai su koma. Usman kuma kiwo yake yi na awakai. Har ma ya haɗa garke guda. Da a gida yake, amma sai Hindu ta sa mugunta, kullum sai mu waye gari dabba ta mutu. Sai ya tattare awakan sai mai da su gidan abokin shi. Daga bisani kuma wani alhaji da ya gina gidan gona a bayan gari, sai ya samu labarin irin yadda Usman ya iya kiwo. Don haka ya neme shi akan ya zo ya ringa kula mishi da kifin shi da yake kiwo da awakai. To sai Usman ya roƙi alhajin shi ma zai kai awakansa can gidan gonan, duk yake kula da su gaba ɗaya. Duk wata yana biyan shi. Duk da sana'ar man kuli da kuli na na ɗauki ragamar karatun yara na kaf. Usman ne da ya ƙi karatun ya nuna min ga abin da yake so, sai na ɗauki kuɗi na bashi ya siyo akuya da bunsuru. Kamar wasa akuya nan ta haifar masa ‘yan huɗu, tashi ɗaya garke ya haɗu. Sai ya siyo rago da tunkiya, su ma suka yi ta hayayyafa. Yaran gida duk sun girma, matan da yawa suna gidan mazajensu. Ina zaune a tsakar gida ina baza gyaɗa, Shatu ta yi sallama ta shigo, cikin shiga ta kamala, ko ina a jikinta a rufe, hannunta riƙe da ƙatuwar leda. Mama, aikin gyaɗa kike yi ne? Bayan kin san duk ranar Juma'a da Asabar mu muke miki idan mun zo? Ki dinga hutawa. Baba Mariya ina wuni? Baba Hindi ina wuni? Mariya ce kawai ta amsa, Hindu ko kunnen uwar shegu tai da Shatu. Hannatu ta ja tsaki tana faɗin aikin banza aikin wofi, bayan mun san komai, ana zaune a birni ana ta zubar? Wani abu ne ya caki ƙirjina da jin kalma da Hannatu ta jefi ‘yata da shi. Duk da dai ina ji ana jifansa da kalmomi iri-iri, cewar na ba su sun tafi karuwanci birni sun ƙi aure sai yawon ɓalɓal. Shatu ta yi murmushi ta girgiza kai.
Da rayuwar da Hannatu take gudanarwa rayuwa ce ta abin tausayi. Ta ce, "Mama, dama tafa nake da bako yana waje. Ya ce lallai lallai shi yana son ku gaisa. Ogana ne a wajen aiki, kuma muna mutunci sosai. Yana yawan rage min hanya." Na yi murmushi ina kallon Shatuwar da ta zama 'yar gaye, kamar ba a tsakar gidan nan ta yi rarrafe ba. Wato shi ilimi har ƙara ma mutum kyau yake, gashi da sa kwarjini. Yi maza ki shigo da shi. Ka ji 'yar nema, shi ne kika bar shi a waje? Ta yi dariya ta fita zuwa shigo da bakon nata. Ne kuma na shiga ɗaki na shimfiɗa mishi ƙatuwar da duma da Zaliha ta sai min. Yana zaune sai na jiyo sallamar su. Bakon shi tana gaida mutanen gida. Da sallama suka shigo, cikin girma da karamci muka gaisa, kansa a ƙasa cike da tsantsar jin kunyata. Na ce, "Ya sunan malamin?" A kunyace ce, "Sunana Ismail. Dama kullum ina cewa ta gaishe ki, sai yau Allah ya nufa na ce bari dai in yi tattaki in zo mu gaisa, don zuwa da kai ya fi saƙo." Murmushi ne, na ce, "Zahiri Ismail, kuma na ji daɗi, Allah ya albarka. Shatu, ba shi ruwa ya sha mana." Fita ne na da tsakar gida na basu waje. Ina zama Zaliha da Basira suka shigo a jere kamar tagwaye. Komai nasu iri ɗaya suka saka na sutura. Suna aje ledojin hannunsu suka shiga bazamin ɗanyar gyaɗar da nake aikinta. Buguzun buguzun Audu ya shigo gidan, bakin shi duk gabzar goro. Yana kumfa baki ya ce, "Ina karuwa yaki, na ji an ce ta dawo da dadiranta sun shigo nan gidan ko? Duk lalata da suke aikata a birni bai ishe su ba, har sai sun kawo min dadiro cikin gida. Ke wato magajiya hada ba su waje." Kallo na ba Audu da shi, raina bai taɓa ɓaci makamancin irin na yau ba. Amma ba na son tanka mishi don gudun kar hakan ya taɓa darajar Shatu. Hindu ta nuna ma Audu ɗakina da bakinta, karab a idanuna. Har ya nufi ɗakina ya da ya fusge ledojin da su Zaliha suka shigo da shi, ya zazzage. Kaji ne gasassu da lemon roba ƙatuwa da taliya, busasshen kifi da magi da farin mai da tumatirin gwangwani, kayan abinci dai iri-iri, cimar 'yan birni. Ya riƙe baki, ya ɗauko kajin a ƙasa yana faɗin, "Gaskiya na ga kin sauya, sai walƙiya kike yi. A shari babba riki ake kawo miki. Ke Hindu, zo ki tattara kayan nan ki aje min a tarakata." Yana kaiwa na ya wuce fu zuwa ɗakina. Da mugun gudu Hindu ta taso ta iso gaban kayan, ko nauyin jikinta ba ta ji, ta hau kwashe kayan. Ni ko addu'a duk wadda ta zo baki na furta ta nake, hawaye suna min sintiri a kumatu. Su Zaliha ma sun yi tsumu-tsumu kamar an watsa musu ruwan zafi. Fusgo Ismail Audu ya waje sai zabga mishi mari yake kamar ya samu maki a filin dambe. Jama'a aka taru dan Audu kwakwazo yake kamar kaza mai 'ya'ya. Audu ya ɗaga Ismail yana shirin illata shi. Ai ba shiri ya zame ya fice a gidan da fashashen baki. Shatu ya shaƙo yana shirin illata min ita. Na yi kukan kura na fusge Shata a hannun Audu. Da ya zuciya sai ya rufe da wani irin mahaukacin duka da kosan da nake da jini a jika bai taɓa yi min irin shi ba. A yako na faɗa a ƙasa sumammiya, ban kuma sanin kaina ba, sai farka ne na ganna a gadon asibiti. Tsintsiyar hannuna ɗaure da ruwan bature, fuska ta yi min mugun nauyi, idanuna ma ba sa gani sosai, ko buɗa su ba na iya yi. Hawaye ne suke ta sirnanowa ta gefen idona, suna sauka a matashin da kaina yake. Yau ni Audu ya daka a gaban yarana, da girma na ya sa hannu ya min dukan da har sai da aka dangana ni da asibiti. Lallai na yarda Hindu ta shiga ta fita, ta cusa ƙiyayya mai ƙarfi a tsakanina da Audu. Duk da shi ma yana da nashi halin mugunta. Dan tan kafin Hindu ta zo yake bani kashi. Shatu ce ta jiyo, sai muka haɗa idanu. Ta fashe da kuka wanda na kasa tantance na menene. Mama sannu, kin farka? Basira, maza kira likita, ki ce ta tashi. Jiki a saɓule Basira ta fita. Da idanu kawai nake bin su, ko ina ciwo da tsami yake min a jikina. Ina Usman, Shatu? Usman yana gida, kawu ɗan Lami yana jinyarsa. Shazali ya karya mishi hannu. Wasu irin hawaye masu ƙarfi ne suke ƙoƙarin makanta ganina. Har harshe na yana ƙoƙarin sarkewa na ce, me ya haɗa Usman ɗin da Shazali? Har abin ya kai yake son durƙusan min da yaro. Allah kana gani. Zaliha ta ce saboda ya riƙe hannun baba sun yi kokawa a ƙoƙarin shi na ƙwatarki. Shi ne Shazali ya ɓalla hannun nashi, kuma suka rufar mishi su dukansu, shi da ya yi Shagari da Awwalu. Yanzu haka mun shigar da ƙarar Baba Hindu da shi kanshi baban da Shazalin. Kuma duk wani haƙƙi da baba ya tauye mana, zan nemi kotu da ta ƙwato mana shi. Lokaci hai da ba za mu zauna mu zira ido baba da Hindu su ci gaba da taka ki ba. Ɗauke ki daga gidan za mu yi ma. Mari na dalla Zaliha, wanda sai da ya sa ta miƙe tsaye a zabure. Take tausayinta ya kama ni. Na san yarana su ne gatana, kuma na gode wa Allah da ya bani aron lafiya da na dinga neman kuɗi, ba don komai ba, sai dai in haska ma yarana hanya.
Hakika ni kaina na ƙudurce a raina ƙarshen zamana da Audu ya zo kenan. Sai dai ba zan so ‘ya'yansa su ja shi a ƙasa ba. Do lalacewar masa ta fi ƙarfin kashin shanu.
Uban naku da matar uban naku da ‘yan uwanku su ne kuka miƙa a hukuma? Ashe boko da sanin ‘yancin kai shi ma hauka ne? Albarka nake fata ku yi a rayuwa. Fata na ku rabu da mu lafiya. Wannan jikin ya saba da wahala Audu tun ma kafin ku zo duniya. Ku yi haƙuri ‘ya'yana, don Allah ku janye ƙaran nan. In dai hannu na tsuguna na haife ku, ku yi haƙuri ku janye.
Ba su da yadda za su yi, dole suka ce da ni sun janye. Kwana na 6 asibiti aka sallame ni. Babu laifi fuskar ta ta ɗan saɓi. Kai tsaye su Zaliha suka wuce da ni gidan da suke zaune, suka kai ni har gidan wata dattijuwa da ta kasance uwar ɗakin su. Na yi ta yi mata godiya, muna zaune da daddare a falo muna cin gasasshiyar kaza, yara na sai jana suke da hira. Burinsu su ga ina walwala, amma ina. Sai dai na samar musu ƙirƙirarren farin ciki, ba don yaudara ba sai don in ba su nutsuwa. Kwana na biyu a wajensu muka dawo gida. Matan gida da maƙota sai sannu suke min, masu gulma na yi, masu zinɗe na yi. Hindu kuwa muna haɗa idanu ta fashe da dariya, ta shiga ɗaki tana wani rausaya sai ka ce yarinya. Ɗakin da Usman yake jinya muka shiga, yana zaune ana shafa mishi kitson damo a hannu, da malam yana gefen shi, sai aukin sannu muke wa juna ni da Usman. Sai da mai maganin ya fita, ɗan Lami ya faɗa ni da faɗa.
Ke wace irin shin mai ruwa uku ce? Yara suna son ƙwato miki haƙƙinki, amma kina gwale su? Kin fi sha'awar ciwon zuciya ya ajalinki kenan? Ya zama dole a shigar da ƙaran nan. Don wallahi abin ya isa haka, tura ta kai bango. To bari ki ji abin da yake faruwa. Tun ranar da aka fitar da ke jina-jina a gidan nan, Audu har fada ya je, ya ba da sanarwar duk saurayi ko tsoho ko dattijan da ya shirya aure ga yara a gidan shi kyauta, sadaki kawai za a biya. Ba wannan nema abin mamakin ba, wallahi har aka kwana aka wuni babu wanda ya ce yana son yaran nan. Sai gulmace-gulmace ake ta faman yi a gari. Wai Shatu ta kawo daduro har gida. Hindu ta dinga bi gida-gida tana sake tabbatarwa da mata cewa kama Shatu aka yi da daduro a ɗakin mahaifiyarta. Jibi abin da suka yi wa ɗanki. Ke kanki jibi fuskarki. A wannan karan dole Audu ya sake ki.
Goggo Rakiya wacce ta jima da tsayawa a dokin ƙofa kuma a kunnanta aka yi bayanin komai, ta ce ya zama dole ki yarda da abin da 'yan albarkar yaran nan suka zo mana da shi. Da ba don sun yi ilimin ba, da haka za su zama daga ke har su, shin mai ruwa uku kawai.
Zaliha, ku yi abin da kuka sa a gaba, Allah ya muku jagora. Sai inda ƙarfi na ya ƙare ni kuma.
Haka suka sa ni a gaba sai da na amince a dole a maka Audu a kotu. Cikin kwana 2 Zaliha ta da takardar sammaci. Ɗanlami da Goggo Rakiya suka tafi da sammacin har fada. Ni kuwa ko da muka dawo gida, jikina sam ya ki daɗi. Ga tunane-tunane da suke adabar zuciyata. Ga habaice-habaicen Hindu wanda ta matsa min lamba da su a kwanakin nan. Audu kuwa sai sabgogin gabansa yake. Shi da Shazali gani suke sun ci banza. Na yi kwafa na ce mu zuba mu gani. In da ba ni da ƙarfin ramawa, ba ni da muryar da za a saurari kukana, yanzu karana ya kai tsaiko. Fada. Allah ya taimaki mai gari, wannan takardar sammaci ce daga kotun birni. Ta Audu ce mijin ‘yarmu da Shazali da Hindu. Yaran shi ne suka doka shi a gaban kuliya, suna neman a kwato masa haƙƙinsa da na mahaifiyarsu. Tun daga lokacin da aka haife su har zuwa girmansu, don kuwa bai san komai nasu ba, kuma ya cuskuna ma uwarsa ainin. Don haka suna neman haƙƙinsa a wajen Audu. Gwaggwarakiya na kaiwa nan, fada ta ɗauki tafi da sowa, har sai da mai gari ya dakatar da su. Ya dubi Gwaggwarakiya ya ce, Rakiya, ni ina ganin da an yi sulhu a nan fada da zai fi, duk da na san dolan Audu da Shazali su amsa kiran kuliya. Amma ya yara za su kai ƙarar mahaifinsu? Shi fa tuwo ba a canza mishi suna. Gwaggwarakiya ta ce, amma in ba a sauya tuwo suna ba, ai hannunka yana riɓewa ka je asibiti a yanke maka ko?
To da ka bar shi mana, kaga idan bai ci ganga jiki duka ba.
Fada ta yi shiru, kowa sai da ya kaɗu da wannan lamari. Aka sa su Zaliha a gaba aka yi ta tattaunawa a kansu, cewar ba za su yi albarka ba. Mai gari ya tashi fadawa biyu suka yi mishi kiran Audu. Audu yana zaune yana shan fura, Hindu kuma tana gefen shi, sai sake zuga shi take yi akan lallai lallai ko a cikin gidansu ne, tunda da akwai samari, ya tirsasa masa su aure su Shatu kowa ma ya huta. Dan ma baka zuwa sha'ani, da ka ji yadda ake zagin Shamsiya da kattun yaranta.
Kuma abin takaicin, zagin har ta kan nawa yaran yake sakowa. Yanzu Hannatu manemin ta fa cewa idan har da gaske Shatu yayyinta ne, ba zai iya aurenta ba. Cikin dabara yanzu nake so ta yi min kiran yaron mu zauna mu tattauna.
Audu ya ce, shawarar ki mai kyau ce sosai Hindu.
Ni kam na yi dacen samun mace mai hangen nesa. Ai ni ban tuno da samarin gidan nan ba. Da ba zan fita har dawa in shelan masu aurensu ba. Sallama Salamatu suka jiyo a ƙofar ɗakin, inda ta amsa mata. Baban Shatu, mai gari ya aiko ana kiranka. Mazan suna waje. To gani nan Salame. Miƙewa ya sa babbar riga ya kifa hularsa. Eh, bara in je ɗin Hindu. Ƙila an samu wanda ya daki ƙirji zai yi jihadin auren ɗaya daga cikin yaran nan ne. Yana kaiwa nan ya fita. Yayin da ta sauke ajiyar zuciya na cin galaba akan raba Audu da yaran Muhsina da ta yi. A daidai nan Zainab ta shigo ɗakin Hindun da kururuwar ihu, fuskar ta duk a kumbure, da alama duka ta ci sosai.
Ma'aikin Allah na Madina ni Hindu. Haɗarin boɗi kuka yi ne Zainaba? Cikin kuka ta ce, Fatsima ce ta sa Tanimu ya rubuta min takardar saki uku, kuma ya ce in dawo da yarana baya ƙaunar mu, bayan ta sa ya yi min mugun duka.
Da ya Zainabin ƙarama mai suna Hindu ta shigo, ga ɗanyen goyo a bayan Zainab ɗin. Daɗina da gobe saurin zuwa. Yau dama mutum ya taɓa shuka wake ya girbi masara? Ai duk abin da kai wata rana sai ya dawo maka. To, Hindu ga aikinki dai ya dawo miki, abin da kika yi wa kishiya gashi nan an yi wa ‘'yarki. Dama ai komai nisan dare gari zai waye. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.